Rabuwa ce sanadi. Babi na 31. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sun zauna jugum-jugum, magana yake mata amma kanta na duƙe sai latsa wayarta take yi. Ɗan shiru yayi ya sunkuyar da kai don satar kallonsa ta yi. Ya ɗago ta juya da sauri, murmushi yayi ta taɓa baki. Hazi, ki yi haƙuri bisa abin da ya faru. Tabbas ba zan yi miki ƙarya ba, na so Huzzi, amma na ga abin ba mai yiwuwa ba ne ba. Haka Allah ya tsara. But now ke ce nake so. Dalili dama can ina kallon ki a Huzzi. Please mu dawo love namu. Dakatar da shi tayi tace, wato ma ba za ka so ni dan Allah ba, sai ta dalilin sis ko? Wannan dalilin ne yasa ka ga na haƙura da kai. Ni kam ka ƙyale ni. Fu ta tashi zuciyarta na tuƙuƙi da haushi. Ɗan tsayawa ta yi gefen fulawa ta saka kuka. Allah ya gani tana son Muktar, amma ta yi da na sanin saninsa, tunda sis nata ne a ransa. Kawai zai manage da ita ne as Huzzi. Da gudu ta shige cikin gidan har tana bangaje Kamilu da ke tsaye a falon. Binta da kallo yayi, haka ma Gwaggo da ke zaune, sai Huzzi da ke karanta Hisnul Muslim. Miƙewa ta yi za ta bi ta, sai kuma ta yi waje. Yana zaune ya haɗa kai da gwiwa, tana zuwa ta ce, Muktar. Ɗan ɗagowa yayi ya ce, Huzzi, ban san me yasa take fushi ba. Ai dama sai da na gaya maka kar ka faɗa, ka ce kai ne Muktarin da muka yi soyayya. Dama na san za a samu wannan matsalar, shi yasa, amma ka ƙi. Huzzi, tun lokacin da malam ya bani addu'ar ta istihara, bayan ya yi mani tasa nima ai na je ina yi. Alal haƙiƙa idan na yi game da alaƙar mu da Hazzi ina jin natsuwa a raina, amma kin ga sai da aski ya zo gaban goshi komi ya ɓaci. Domin ni yanzu na daina zurfafawa akan komi, domin kana taka ne Allah na nashi. Huzzi ta yi murmushi, haka ne maganarka, amma kar ka damu, komai na da sila, matar mutum kabarinsa, kar ka damu zan tattaushe ta. Juyawa ta yi ta tafi, ya ce, ni ma na tafi. Ɗan tsayawa ta yi ta kalle shi na sakan, shi ma haka nan. Ta girgiza kai, ji ta yi kamar zuciyarta ta karye. A hankali ta faɗa, rabuwa ce sanadi. Ko ma miye, da ba a raba mu ba, da duk wannan bata faru ba. Sai dai komi nufin Allah ne. Shigewa ciki ta yi direct saman benen ta hau. Gunjin kukan Hazzi ta ji, tana shiga ta zauna kusa da ita. Haba Hazzi, ki yi haƙuri mana, tunda ya nuna ya yi miki laifi kuma ya haƙura, sai ki yafe. Duk mai yasa ba za ki duba rayuwata ba ne tun farko? Kin gani abin da ya yi silar rabuwata da iyayena. Na faɗa wani hannun, sai Allah ya haɗa ni da masu so na, da kuma wadda ta addabi rayuwata. Kin ga duk wahalar da na sha, rabuwa da iyayena ne ya jawo. Amma kin ga haka Allah ya tsara, kuma na yi haƙuri lokacin da na san gaskiyar wacece ni. Sannan soyayyar mu da Muntari mun yi kamar ba za mu rabu ba, mun ci burin aure, to Allah bai ƙaddara za mu yi aure ba. Rashin yiwuwar auren mu ya sa shi ya bar garin ya tafi karatu. Ni kuma kin ga har cewa aka yi na auri Mudi, a lokacin bana son sa, amma saboda biyayya ya sa na amince. Hakan ya gudu, ganin bai so na ta dalilin hakan ya sa na kuma shiga damuwa da ƙunci da wahala, wanda aka kai ni aiki. Kin ga sanadin hakan na ga iyayena. Da ba don duk waɗannan abin da suka faru ba, ai na san da tuni da auren Muntari a kaina. To kuma tun ran gini tun ran zane. Numfashi ta ɗan ja, sannan ta ci gaba. Maƙasudin zancen nan kuwa, Allah ya yi kin ga Muntari ba zai aure ni ba, amma kin ga Allah sai ya sa kuka haɗu. Wanda kin ga tsatson mu ɗaya, kin ga ni da ke twins ne, shi yasa Allah ya saka masa son mu. Allah mai girma mai shirya lamura yanda ya so. Ki yi haƙuri, Muktar yana da matsayi a guna, ko ba don so ba, ya taimake ni a baya. Please ki yi haƙuri. Ɗagowa Hazzi ta yi, na ji zancen ki sis, na gane, insha Allahu zan gyara. Rungume juna suka yi. Hazzi ta ce, amma fa sis, dole na ja class saboda ya ɗan min wulaƙanci. Huzzi ta ce, ki ja kaɗan don kar ya tsinke. Dariya ta sa suka tafa suka yi, sannan suka sauka ƙasa. Gwaggo ta ce, oh ni ƴasu, waɗannan yara sau tari ɗaya daga cikin ku sai ta hau sama tana kuka, amma duka sai ku sako kuna shewa. Hazzi ta ce, Gwaggo, ai kin san twins akwai haɗin kai ko? Dariya ta yi ta ce, ja'ira.
Ran da za a kai ku gidajen naku na ga yanda za ku yi. Kamilu ne ya taho da wata 'yar roba ya miƙa wa Gwaggo. Lalle ne ya kwaɓa mata. Riƙe baki Huzzi ta yi. Kai dai Kamilu komai ka iya. Gwaggo ta ce Kamilu kenan. Ai ni da shi a gida muna aiki muna hira. Ai shi yasa kika ga ko ƙafata ƙafarsa. Hazzi ta ce ai dama na mamajo ne, lokacin da zai aure na ga yanda zaki yi. Kamilu ya ɗago muna tare domin duk kuɗin da zan yi to in na tashi gina gida da shashin Gwaggo a gidana. Gwaggo ta ce Allah sarki autana. Huzzi ta ce yauwa. Jiya Daddy ya yi waya da Mom lokacin kina bacci. Gwaggo sun ce a gaida ki. Gwaggo ta ce ina amsawa. Hazzi ta ce sis, ya kamata fa gobe mu je mu yi ƙunshi ko baƙi ne da salon. Ta ce ok, sai gobe. Washe gari weekend ta kama Saturday. Ba su da lecture. Around 3 suka a ranar suka tafi wurin salon. Shago ne babba, suna salon, gyaran jiki, ƙunshi da dai sauransu. 'Yan mata ne wajen su biyar a wajen, kowacce da abin da ake mata. Suna shiga dama matar musulma ce ta taho. "Welcome my special customer." Murmushi suka yi ta kalli Hazzi. "Long time. Ina Suhaima amarya? Kun ɓuya." Ta ce wallahi ba ma nan ne, amarya kuma sun tafi honeymoon ita da mai house nata. Iye, wannan sister naki ce ko? Hazzi ta ce eh. Nan ta tambaye su mai za a yi musu, suka ce ƙunshi da salon. Nan Zahra ta kirawo wata daga cikin yaranta ta ce ta fara musu salon. Hira suke kaɗan kaɗan suna 'yar dariyarsu. Jin ƙarar taunar cingom suka yi ƙas ƙas fus fus suka juya. Sadi ce da Lubna suka shigo. Zama ta yi sam bata kula da su ba. Sai da Zahra ta taho. "Welcome Sadi, me za a yi miki?" Ta ce steaming. Nan idonta ya sauka akan Huzzi ta ja wani wawan tsaki. Ɗan ƙauye ya zo birni. Suka sa dariya ita da Lubna. Hazzi ta haɗa rai suka basar. Wata ce ta zo don shafa mata mai. Man da ake steaming ta zame ɗankwalinta. Kan nan ba ta da gashi. Su Hazzi suka kwashe da dariya. Guida. Sadi ta ƙulu sosai don ta san da ita suke. Don dama ba ta da gashi. Bayan kamar one hour aka gama musu salon aka fara ƙunshi. Yayi bala'in kyau abinka da farar fata. Ƙir wayar Huzzi ta kama ruri ta ɗauka. Ganin handsome ne a wani yanayi ta ce Huzbi. Sadi ta ɗago gabanta na faɗuwa. Ganin yadda Huzzi ke waya. Tabbas ta san da Shirem take. Nan ta ji kamar ta shaƙe Huzzi. Ji ta yi Huzzi ta ce "Oh dear, I miss you. I want to see you." Ɗan murmushi ta yi. "Okay dear, I am waiting." Ta kashe. Wani ɗan fari ta yi ta ce Twinnie, yanzu Shirem zai zo ya ganni. Wai dama yana kan titin nan zai koma gida. Hazzi ta ce well done dear. Sadi ji ta yi zaman ya ishe ta. Allah Allah take yi a gama mata ta ƙaddamarwa da Huzzi tsiya. Ƙarfe 5 aka gama musu. Sun yi kyau. Lokacin Shirem ya ƙaraso suka miƙe wayarta ta yi ƙara. "Okay dear, gani nan." Miƙewa ta yi ta kalli Sadi ta yi murmushi ta fita. A fusace Sadi ta miƙe. Zahra, ina zuwa please. Ta ce okay. Tana fita ta ga Shirem shi da Huzzi a farfajiyar shagon tsaye. Sai yaba kyan fulawar yake yi. Gani ta yi sun juyo alamar za ta koma shagon. Yana wannan tafiyar tasa wadda ke fusgar Sadi. Zahra ce ta fito za ta aje abu Shirem ya tambaye ta list ɗin abin da za a biya. Ya tambayi Zahra ta ce oga ai sun biya tun ɗazu. Sumarsa ya shafa. No, karɓi na baki kyauta ne dan na ga amarya ta ta fito sosai. Washe baki Zahra ta yi thank you oga. Ta koma ciki ta ce Hazzi, our sister a gaskiya ta yi sa'ar boyfriend, gashi handsome ga kyauta. Hazzi ta ce eh wallahi Zahra, ai shi yasa mata ke son sa. Shi kuma ya ce sai sis Huzzi ko garin ba kowa. Zahra ta ce ai sis naki tana da kyau sosai, har ta fi ki kyau fa. Hazzi ta ce kai Zahra, ai kamar mu ɗaya. Sadi kamar ta kurma ihu. Lubna ma haushi ya ishe ta. A fusace ta fita. Ta je ta bayan Huzzi ta juyo da kafaɗarta. ‘Yar ƙara Huzzi ta saki don jin kafaɗarta ta yi zafi domin da kyau ta ja. Juyowa ta yi ta ga Sadi na jijjiga tana harara da idanuwanta sun yi ja. Shirem kuwa wani banzan kallo ya bi ta da shi.
Da mamaki akan face nasa. Irin ƙarfin halinta yana huci. Zuciya ce ta ɗebi Sadi, ta kai hannu za ta mare ta. Ji ta yi an riƙe hannun nata da ƙarfi an kai mata mari. Juyawa ta yi suka yi ido biyu da Hazzi. Fuske hannunta ta yi za ta yi magana. Hazzi ta ce, "Ba ki da word da za ki faɗa, domin komai aka yi miki ke kika janyo." Huzzi da ke sosa wajen ta wurga wa Sadi harara. Ita ma ta wulla mata ta ce, "Wallahi duk me zaki ji sai dai ki ji, domin Shirem ya yi miki nisa. Nawa ne, ki bi wani sarkin, domin nawa ya yi miki nisa. Da fa da yanzu ba ɗaya ba. Kar ki ƙara saka dirty hand naki ki taɓa ni ko ki dake ni. Haba, ki zama mace mai class mana. Ai wallahi da ni ce ke sai dai son saurayi ya kashe ni da na nuna mai. Ballantana ina hauka a gabansa wai dan ya so ni. Mutunci ai madara ne. Don Allah ki gane mana, mutum na ƙara girma yana shiga dawa." Ɗaga hannu tayi zata mare ta tace, "Kul, a hirɗinki, kar ki ƙara kai hannu jikina. Kin gane? Don na ga ke saurin hannu gare ki." Sadi ta ce, "Ke ki sani wallahi sai na raba ki da shi, ko da ba zan aure shi ba, domin kwata-kwata bai dace da 'yar ƙauye irin ki ba." Dariya Hazzi da Huzzi suka saka, sannan suka tafa. Hazzi ta ce, "Ai baby kin yi sake, ɗan zaki ya girma, domin wallahi ɗan hakin da ka raina shi kan tsone ma ido. Gashi kuwa Tuwini ta tsone idanuwanki. Ko da yake Hausawa sun ce samu yafi iyawa." Shi kam yana jikin motarsa cike da takaici, wani wulaƙantaccen kallo ya yi wa Sadi, domin bai da time ɗin magana da ita. Sai dai dole ya taka mata birki gurin Huzzi. Ya ce, "Finest, ni zan tafi, waccan yarinyar ta ɓata rai. Please ke ma ku bar wajen, don zan iya yi mata ƙwafa ɗaya in ta kai ni end." Dariya Huzzi ta sa, a hankali ta yi wa Sadi gwalo. Huzzi ta ce, "Okay dear, sai mun yi waya." Motarsa ya hau ya figa, haka Huzzi ma ta ja hannun Huzzi suka faɗa tasu motar su ma suka ja. Kamar gunki tai a tsaye ta kasa motsi, huci kawai take yi. Lubna ta zo ta dafa ta. "Friend, ya da ajinki kina biye wa waɗannan yaran? Ban so kika yi magana ba, domin ba da kanki kike a gabansa. Hakan fa ba shi zai sa ya so ki ba. Kin yi kuskure, dan baki ga yanda 'yan matan can suka fito ba suna kallo. Haba, sai dariya suke suna cewa ga ki big girl amma kina abin yara." Har cewa suke Huzzi ta fi burge su. Sadi ta fashe da kuka. "Ban san kalmar da zan miki explain, domin son da nake ma Shirem wallahi ban san ya zan ba. Kishi ke cika ni duk yayin da na gansu tare. Please help me." Lubna ta yi dariya. "Ke ce an ce tuni tuni ga simple way farat ɗaya za su rabu. Kin zauna wai ke mumina. Ki bar komi a hannuna, ko kin manta ni ne? Hmm." Sadi ta tsaya ta ce, "Ko ma meye ayi wallahi sai dai ayi biyu babu, domin da na rasa Shirem gwanda kowa ma ya rasa." Da ƙyar ta je aka ƙarasa musu suka tafi gida. Bayan wata ɗaya, rayuwa sai daɗa tafiya take, komai na wakana ɗaki-ɗaki, inda a tsakanin Hazzi da Sadi a koda yaushe Huzzi ke winning. Sadi ta ci alwashin sai ta raba su ita da Lubna, sai shige da fice suke wanda ni ban san meye ba, sai dai mun gani. A yau su Huzzi suka gama first semester exams, shiri suka shiga yi domin tafiya ƙauye hutu. Sun buga wa Daddy da Mom suna son zuwa Bunkure. Nan Daddy ya turo musu kuɗi ta account don su yi tsaraba, domin washe gari za su tafi. Washe gari da safe misalin ƙarfe 10 suka ɗau hanyar Kano. Ba su suka je ba sai ƙarfe 2. Bayan sun sauke su Gwaggo da Kamilu sun yi sallah, direba ya wuce da su Mangalu. Ƙarfe 5 suka je ƙofar gidan Malam suka tsaya, suka firfito suka shiga. Direba ya bi su da trolley nasu da tsaraba. Bayan ya yi sallah ya kama hanyar komawa Kano. Jummai ce kaɗai a tsakar gidan. Da gudu Huzzi ta rungume ta. Jummai ta ce, "Mutan Abuja sai yau." Ta ce, "Hassana, ya kika tsaya?" Rumfarta suka shiga har da kayan kallo. Lallai su Jummai an ci gaba, ko ina fes-fes. Hira ce ta ɓarke a tsakaninsu. Da gudu ɗan Jummai ya zo ya same su yana "Oyoyo Husaina." Ta rungume shi suna dariya. Ba su daɗe ba aka yi kiran sallah suka je suka yi.
Suka ci abinci. Kafin isha Malam ya dawo, yayi murnar ganin su. Huzzy ta ji daɗin ganin su kowa fes, dan Malam har babur gare shi. Nan duk suka firfito da tsaraba suka ba su, dan har ta Gwamma da Dije suka bayar. Hazzi tace to masu sauraro.